Lahum aminu.
إذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan an ce musu ku zo ku yi imani kamar yadda sauran mutane sun yi imani, ku yi imani da Allah kamar yadda dukan mutane, wato waɗanda halittansu ta daidaita, sun yi imani, ma'abota hankula duk sun yi imani, Abubakar da Umar da Usman da Ali da kamar Abdullahi ibn Salam da makamantansu duka sun yi imani. Ku yi imani irin imani waɗannan mutane. Qalu anuminu kama amana sufa, ya za mu yi imani irin wawayen nan, wato za mu yi imani kamar yadda wawayen nan sun yi imani? Ma'ana dai gidadawan nan, 'yan ƙauyen nan sun yi imani. Saboda haka in ka lura a wannan zamani ma duk waɗanda su ba musulmi sun ɗauka musulmi gidadawa ne. Ana ce mana ƙauyawa, ana ce al'ummar musulmi ƙauyawa, al'ummar musulmi wato waɗanda ba su san zaman duniya ba, ba su san zaman lafiya ba, ko a ce ai fanatics ne in ka riga ba abin da ba sa faɗa. Fanatism shine mazhabar wannan al'umma kamar yadda dai suke faɗa. To wannan abu in ka lura shi ma tun da can ya samu tushe, ba wai sabon abu ne aka kawo ba. To idan an ce musu su yi imani kamar yadda sauran ma'abota hankali sun yi imani, sai su ce a ya za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Ubangiji yana ce a'a, su ne wawaye. Wato wannan ka'ida ta zauna kenan, duk mutumin da ya zagi wani, wato ya zagi wani ba da haƙƙinsa ba, ya zage shi da wani laifi, to ba zai bar duniya ba sai ya fada cikin wannan laifi. Saboda haka dole mutum ya yi hattara, kada ka dangana ma ɗan uwanka musulmi abin da bai yi ba, kafin ka mutu sai ka fada ciki. Saboda haka Ubangiji na ce ala i innahum humus sufaha, haƙiƙa lalle su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba, saboda Allah bai ba su hankalin fahimta ba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Wannan yana nuna wato siffan munafiki. Munafiki shine wato mutumin da an sani dai mutum mai fuska biyu ko kuma mai harshe biyu ko kuma zuciya ɗaya ne amma halin mutane ce mai zuciya biyu. Mutum ne wanda yake bai san wato bai san hanyar kanshi ba, ba shi da ra'ayin kansa. To ɗabi'ar waɗannan munafukai waɗanda suna daga cikin mutanen Madina, ko da sun taɓa shiga addinin Yahudawa ko ba su shiga ba, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo Madina, suka ga wato mabiya kullum suna zuwa da ko'ina da ko'ina, abun ya ba su sha'awa sun shiga musulunci, ko kuma sun ji tsoro sun shiga musulunci, daga baya suka koma a cikin kafirci. To rayuwarsu duka sun kasa ta kamar yadda Allah ya bayyana mana. In sun haɗu da muminai su ce mu muminai ne, in sun koma wajen kafirai su ce a'a, ai muna tare da ku, mu wasa ne muke da waɗannan mutane, wato izgili ne muke da su, yaudara ne muke musu. Haka Allah Ubangiji yana tono musu asiri, yana ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim, idan sun keɓanta da manya-manyan shaiɗanunsu kafirai.
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Idan sun koma wajen shugabanninsu sai su ce musu a'a, ai mu muna tare da ku akan kafircin, inna ma nahnu mustahzi'un, mu izgili ne muke yi ko kuma wasa ne muke yi.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu yastahzi'u bihim, Allah Ubangiji ya ce hakika Allah zai yi wato zai izgili da su ko kuma zai yaudare su gobe a lahira, yayin da za a buɗe musu aljanna a kira muminai ku shiga aljanna, sai a ce kowa mumini ya tashi, su ma su tashi, sai muminai su shiga, a rufe ƙofa a ce ku koma ko can ne wurin ku. To inda yaudara ne, to za a saka musu da abin da zai dace da ita. Karfe nawa ne? To wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma Allah Ubangiji zai miƙa musu a cikin wato kafin cikin wato ɗimuwarsu, ya'mahun suna masu ɗimuwa.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم.
Ula'ik wa ma kanu.
فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Hakika waɗancan wato su kafurai da aka ambata a farko da kuma munafukai masu yaudarar kansu, masu dangana wato jahilci ga muminai alhali ko su ne jahilai, waɗanda suna da harsuna ko fuskoki biyu, in sun haɗu da muminai su faɗi cewa su muminai ne, in sun haɗu da kafirai su ce suna tare da su. Irin waɗannan mutane marasa hanya ɗaya, marasa imani da Allah da manzonsa da Alƙur'ani, hakika su waɗannan su ne waɗanda sun sai da shiriya sun sayi ɓata. Wato Allah ya ba su shiriya kyauta a cikin Alƙur'ani, sai suka sayar da wannan shiriya ga shaiɗan, suka karɓi ɓata daga gare shi.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
Fama rabihat tijaratuhum, hakika cinikinsu bata yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, kuma hakika ba su kasance shiryayyu ba ne, ko kuma su shiryayyu ne ba.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Masaluhum, misalin wa'annan, misalin rayuwar wa'annan mutane, ka masalin lazi istawqada nara, kamar mutum ne cikin duhu ya fura wato wuta saboda ta haskaka mishi inda yake. Falamma adaa'at ma hawlahu, duk yayin da ta haskaka mishi, kuma lokacin da ta haskaka mishi wato area da yake zama a cikinta, zahaba Allahu bi, sun fara tafiya, bayan sun samu haske sai Allah ya tafi wato da hasken su, sai hasken ya bice. Wa tarakahum fi zulumati la yubsirun, kuma Allah ya bar su cikin wato dufai ba sa ganin komai. Misalin su dai lokacin da sun musulunta Allah ya haskaka musu hanyar shari'a, hanyar tsira, amma da suka koma cikin kafirci to hakika sun kasance kamar mutumin da aka haskaka mishi inda yake, an haskake mishi hanya, sai daga baya hasken shi ya bice kuma ya koma cikin duhu, ya rasa ina zai shiga. Haka lamarin su yake. Ko da shike wajen asbabun nuzuli malamai suna ba da labarin kissar wasu mutum biyu da suka musulunta kuma su yi munafunci, sun gudo daga Madina zuwa inda iyayensu ko danginsu suke. A cikin jeji sai Allah ya kawo musu ruwa mai tsananin gaske. To kissansu da wannan na auka saibin din duk zai zo ɗaya. Ruwa wato ya same su, ruwa mai tsananin dufu, mai tsananin wato tsawa, mai tsananin walƙiya. Duk lokacin da ya haskaka musu su tafi, lokacin da duhu ya rufe kuma sai su tsaya, sai ga aradu ta ko'ina, har ma sun ce da mun sani da mun zauna tare da Muhammadu. An ce da gari ya waye suka koma sun zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun musulunta kuma musuluncinsu ya inganta, sun dawama akan musulunci har suka mutu. Wasu malamai wato sun faɗi wannan wajen asbabun nuzul, sai dai isnadi da kwai wato asiddi asarir a ciki, da kwai kuma Kalbi a ciki. Wa'annan ko isnadi wanda yake Asiddi da Kalbi su ne za su kawo shi, ba abu ne wanda za ka iya ka dogara da shi ba, zai faɗi da kai saboda isnadin su ba ingantacce ba ne. A taƙaice dai Allah Ubangiji ya yi misalin su kamar mutum ne wanda ya fura wuta a wani wuri saboda ya haskaka ma kanshi. Bayan ya ga hanya ya fara tafiya cikin haske, sai hasken ya bice ko kuma wutan ta mutu, sai koma cikin duhu ya rasa abin da zai yi. Lokacin da wayannan kafirai sun musulunta dai rayuwarsu ta kasance kamar na sauran muminai, da sun ci gaba da imani ai da sun ci gaba har zuwa yardar Allah. Sai daga baya suka koma kan kafirci, kuma Allah Ubangiji ya bar su a cikin wannan duhu na kafirci kamar yadda dai aka yi bayani. Mu ci gaba, bismillah.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Summun, hakika su wa'annan wato kurame ne, ba sa jin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba sa jin kiran gaskiya. Summun kurame ne ga barin jin wato ga jin kada wato kiran gaskiya. Bukmun bebaye ne ga yin furuci da kalmar gaskiya, ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Umyun makafi ne ga ganin hanya madaidaiciya, hanyar la ilaha illallah. Fahum saboda wannan cuta da ta wato ta toshe zuciya, ta toshe kunnuwa da idanu, ta toshe baki ga yin magana, saboda wannan cuta da ta same su har abada zaka iske su inda suke, la yarji'un, ba masu dawowa cikin addini ba ne.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
Au ka sayyibin, ko kuma ka ce hadari ne wanda yake cike da ruwa wanda ya sami ma'abota tafiya, ko kuma ka ce halin su halin ma'abota ruwan sama wanda yake cike da dufai iri-iri da aradu da kuma walƙiya. Saboda tsananin walƙiya ko kuma aradu, ya jaluna asabi'an fi azanihim, suna sanya yatsunsu a cikin wato fujin kunnuwansu saboda kar su ji ko kuma kar su mutu. Minas sawa'iqi, saboda gudun mutuwa da tsawa.
من الصواعق حذر الموت.
Suna sanya yatsunsu cikin kunnuwarsu gudun mutuwa saboda tsananin tsawar wadda take cikin ruwa wanda yake cike da dufu yayin da ya same su a jeji bayan gudunsu daga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake.
والله محيط بالكافرين.
To idan kafirai suna zato rayuwa ita ce rayuwa ta duniya kurum, kuma wanda ya tsira a duniya ya tsira kenan har abada, to wannan ba gaskiya ba ne. Bayan wannan rayuwa da kwai wata rayuwa. Wato cikin dukkan halaye Allah Ubangiji yana kewaye da su, nan duniya ya kewaye su da mutuwa, can kuma da iliminsa da ikonsa zai tada su, ya raya su, ya tambaye su ga irin abubuwan da suka aikata a duniya duka, kuma ya saka musu a kansu da sakamako wanda zai dace da irin aikin da suka aikata.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
Wato kusan wannan walƙiya kusan ya tafi da idanunsu ko kuma gannansu a cikin dare lokacin da ruwan ya same su.
كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Duk lokacin da ya haskaka musu sai su kama hanya su fara tafiya neman tsira.
وإذا أظلم عليهم قاموا.
In kuma ya dufunta kansu, wato ya rufe musu kuma, sai su tsaya wuri ɗaya tsit ba motsi.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Da Allah yana so ya halakar da su a lokacin da ya tafi da ganinsu da kuma jinsu ga baki ɗaya. Ganinsu walƙiya sai tafi da ganinsu, aradu kuma sai tafi da wato kunnuwansu.
إن الله على كل شيء قدير.
Hakika lalle Allah Ubangiji na da iko kan dukkan komai, ba abin da zai gagare shi.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم.
Nawa? Da minti nawa? Lokacin da kun sa bayan biyar ƙarfe nawa? Na to shi kenan ai. Ya ayyuhan nasu. To wannan kira takan zo cikin Qur'ani da fuska fuska, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal insanu, ya ayyuhal ladina amanu. To duka Allah Ubangi yana kira duk lokacin da aka ce ayyuhan nasu, to ana nufin dukkan mutane, kamar yadda yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To a cikin wannan kira Allah ya kira kowa da kowa, musulmi da kafiri. To a nan ma Allah Ubangi yana kira dukkan mutane, mazauna Madina muminai da kuma kafirai waɗanda suke Makka da kafirai waɗanda suke wasu wurare daban, duk dai 'ya'yan Adam duk gabaki ɗayansu Allah Ubangiji ya yi musu wannan kira, yana ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم.
Ya ku mutane ga baki ɗaya ‘ya'yan Adam, ku bauta ma Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kuma wanda ya halicci waɗanda suka riga ku zama a duniya, sauran wato halittu duk gaba ɗaya. Allah shine mahaliccinku ku waɗanda kuke a duniya a lokacin, da kuma Allah shine mahaliccin waɗanda suka riga ku tun lokacin da duniya ta fara har wato ta faru har zuwa lokacin da aka saukar da Alkur'ani. Ya ku waɗannan duka gabaki ɗayan ku, ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku ɗin nan saboda ku samu nurin tsoro.